والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda ake kallon mu da sauraron mu ta hanyoyin watsa ainihin bayanai, wato mun tsaya a karatunmu na kitabu tajwid wanda muka fara, mun tsaya akan darasi na uku. Yau za mu tashi akan darasi na huɗu insha Allah. A darasi na farko, darasi na uku da muka tsaya, mun tsaya akan izhari. Yau kuma za mu tashi akan al-idgham. To kamar yadda muka ji bayanan hukunce-hukuncen nunu sakina da kuma tanwini, suna da hukunci na farko shine izhari, bayan izhari sai kuma idgham. To shine insha Allah yau za mu tattauna a kansa insha Allah. Malam ya ce al-idgham, wato idgham, al-idghamu huwa idkhalu harfin sakinin fi harfin mutaharrikin bihaythu yasirani harfan wahidan mushaddadan. Wannan tarifi na malaman ainihin wanda suke malaman alkur'ani shine suka ce mene al-idghamu. Idghami shine huwa idkhalu harfin sakin, shine shigar da harafi wanda yake da sukuni, harafi wanda yake da sukuni fi harfin mutaharrik, cikin harafi wanda yake da wasali, imma ya kasance fatha ko kasra ko doma, shine mai wasali kenan. Bi haythu yasirani harfan wahidan mushaddadan, ta yadda za su kasance harafi guda ɗaya mai shadda. Wa hurufuhu sittatun, harfofinsa guda shida ne shi idghami ɗin kenan. Majmu'atun fi qawlika, an haɗa shi cikin zancenka, aka ce yar maluna, aka yi amfani da su ya'un da ra'un da mimun da lamun da wawun da nunun. Wa'innan su ne huruful idgham. Hawa yau kar mu manta cewa idghami, duk da cewa ban riga na ambata shi ba, amma shi idghamin ya kasu gida biyu ne. Shi wannan harfofin nan guda shida da na ambata yanzu, yarmaluna da ya'un da ra'un da mimun da lamun da wawan da nunun, to sun kasu gida biyu ne. Akwai kasan da ake mawa gunna da akwai kuma wanda ba a mawa gunna. Wato kenan in mun fahimci karatun, shi ana shigar da harafi, da kwai inda za ka shigar kai gunna, da kuma inda za ka shigar ba za ka yi gunna ba. To wannan kaso na farko wanda ake magunna shi za mu karanta shi yanzu. Aqsamul idgham, kasakashen idghami. Al idgham qisman, idghami ya kasu gida biyu. Qismun bi gunna, akwai kasan da ake muwa gunna. Wa hurufu arba'atun majmu'atun fi qawlika, harfofin shi guda huɗu ne, shi ma ɗin haɗa shi cikin zance yadda zai sauƙin faɗi saboda kar a manta. Yanmu, da ka ambaci yanmu kai ka san cewa ka lissafa ka karanta harfofi guda huɗu ne, a ga da ya'un da nunun da mimun da wawun. A maimakon a ce maka ka karanta shi ka ce ya'un nunun mimun wawun, zai baka wahala, sai aka haɗa maka shi cikin zance kawai ka ce yanmu, shikenan. Wa hadhihi, wayannan harfofin amthilatul idghami bi ghunnati, su ne wa'innan harfofin. To ga misalan su nan wanda yake misalai wanda ake muwa gunna kenan. Amthilatul idghami bi gunna, wayannan misalan idghami bi gunna ne wanda za mu karanta shi yanzu kenan insha Allah. Bari mu ɗauka harafi ɗaya bayan ɗaya. Harafin ya'un da kalmar da ta fara akan cewa yanmuko shine harafin ya'un ne ya fara zuwa. Idan muka lura za mu gani bacin nunun sakina, ga nunun wadda take mai sukuni, Sai kuma bayan shi aka samu harful ya. To wannan yawon ɗin nan da ta zo bayan nunun sakina, nunun mai sukuni, shine mene? In yaqulun. Yayin da za mu karanta za mu yi gunna a guraren nan, ba karanta shi za mu yi ba tare da mene da an masa gunna ba, kamar yadda muka gabata a baya. Wannan sai mu karanta shi tare da mene? Gunna, shine in yaqulun. Sai idan muka lura ɓangaren mu na hagu, za mu ga inda ya kasance shi kuma malam ya kawo misali, ya ce yawma idhin yasdurun nas. Wannan gurin ɓangaren mene? Tanwini ne. Bayan tanwini sai kuma bayan shi aka samu menene? Harful ya. To yanzu wannan ya ba da hukuncin menene? Idghami bi gunna. Yawma idhin yasdurun nas, yawma idhin ya, yawma idhin ya. An gane? To sai kuma mu je satara na biyu, shine annunu. Bayan ya'un sai kuma nunun ko? To nunun ita kuma bayan idan muka lura ita ma din ga nunu sakina, nunu mai sukuni ko? Bayan shi sai aka samu kuma wata 'yar uwarta nunu. To yanzu shi ma din zami gunna a nan halin da muka samu kanmu kenan. Zami mene? Zami gunna. Menene wajen fitar da gunnan? Shine bayan nunun sakina sai kuma aka samu wata nunun mai harka. Yanzu sai mu ce mene? In naqul, in naqul, in naqul. Sai mu duba gurin inda ya zo tanwinin shi, shine inda malam ya kawo mana misali ya ce amshajinna, amshajin nabtali, amshajin nabtali. Na'am. Sai mu je kan mimun inda malam ya kawo misalin ya ce almimu mimmal ja, mimmal ja. To idan muka lura bayan nunu sakina sai kuma aka sama mimun ta biyo bayan nunu sakina. Ana fahimta? Bayan nunu sakina sai aka samu mene? Mimun. Sai mu duba gurin inda tanwinin shi ya zo shi ma ɗin, mu ga menene malam ya karanto mana. Siratan mustaqima, siratan mustaqima, tare da an mene? An yi gunna. Siratan mustaqima. Wannan shine gunnan da za a yi kenan a guraren nan. Sai alwaw, harful wa, nan ma ga inda malam ya kawo mana misali min wal, bayan nunu sakina sai aka samu harful wa. Yanzu za mu mene? Za mu hunna min wal. Sai kuma gurin inda ya zo na tanwini din shi, ya ce malam ya kawo mana misali ya ce jannatin wa uyun, jannatin wa uyun. To yanzu za mu koma baya mu ɗan ƙara tambihi, mu ɗan ƙara bayani dangane da yanayin gunnan. Saboda tari da yawa wani lokacin mutum zai gunnan ne amma tare da cewa ya rinjayar da wani harafi, imma dai ya faɗi zallan nunin ɗin ko kuma ya faɗi zallan wancan harafin da yake na idagami. To dole ya ka haɗa su, wato ka cakuɗa su lokaci ɗaya. To shine yake ba da mene? Idagami. Yayin da ka rinjayar da wani harafi, to kuma sai ya zanto baka yi yadda ya kamata ba. Inda na karanta a baya na ce in yaqulun, kulawa za mu yi yayin da kake gunnan zaka cakuɗa su ne, zaka haɗa su guri ɗaya. Kar ka zo ka ce in naqulun. Yanzu kawai nunin muka ji, ba mu ji sautin mene Yawon ɗin ba, dole ka ce in yaqulun. Haka kuma gurin yawma idhin ya, haka zo ka ce yawma idhin yas, a'a, in ka haka kayi ba daidai ba, dole ka cakuɗa su, shine ka shigar da wani harafi cikin mene, harafi mai harka. An gane? Sai ka ce yawma idhin yas, kat tanwinin ya zanto ka furta nunin ɗin zallan shi, ana jin sautin nunin, sai kasance ba a jin ya'un. Ko ka ce yawma idhin, a'a, bai daidai ba, sai dai ka ce yawma idhin yasdurun nas. Haka gurin nunin ɗin nan, shi ma ɗin lokacin da zaka da yake wannan siffan su ɗaya ne dukkan su, da mafitan su ɗaya, da kuma yanayin da zaka furta su duka ɗaya ne, shi yasa zaka nuna ɗin ne kawai za a ji zallanta a nan guraren. Inna qulun, babu su da wani bambanci. An fahimta? Haka nan gurin amshajin nabaitali, saboda duka nunun ne. An fahimta? Sai kuma gurin mimun ɗin nan shi ma za a kula sosai. Gurin mimun ɗin nan nunun ɗin za ta shiga cikin, kamar gurin da ya zo min malja am siratan mustaqima, ba siratan, a za a ɓama baki ne saboda mimun mafitanta daga labba ne ko. Sannan sai kuma wawun shi ma ɗin haka za a kula saboda wurin yin gunnan min wal, min wal. An gane? Wannan sai an ɗan bibi shi, an kalle shi, saboda yanayin siffan in ba su zo ɗaya ba, dole sai an ɗan ji sautin kowanne daga cikinsu. Jannatin wa uyun. To wannan shine misalin idghami bi gunna. Sai malam ya ce wa yushtaratu fil idghami bi gunnatin, an shar'anta, kuma an shar'anta ma idghami mai gunna an takuna nunu mutatarrifati, an takuna nunu mutatarrifatan. Na'am, ya kasance nunin din ta kasance ta zo ne ƙarshen kalma, ƙarshen kalma. Nunin din ya kasance sharaɗi ya kasance ta zo ƙarshen kalma ne nunin din. Amma idza kanat mutawassitatan, in ta kasance a tsakiyan kalma ne, fi kalimatin wahidatin, a cikin kalma guda ɗaya, fa innaha la tudghamu, to lallai ba za a shigar da shi ba. In ya kasance a cikin kalma ɗaya, to lallai ba za a shigar da shi ba, ba za a yi idghami ba. Ana fahimta? Ba za a yi idghami ba. Bal yajibu mene? Izharuha, sai dai ya wajaba a yi mashi izhari, sai dai ya wajaba a izhari, kama fi alfaz, kama yadda zo a cikin lafuzza a cikin Qur'ani inda ya zo ad-dunya bunyanun qinwanun sinwanun, kama yadda zo a mene? Ad-dunya, in muka lura bayan nunu sakina sai kuma ga ya'un, gashi ta shiga sharaɗi. Za ku ce a shar'ance in kun kalle shi a surar shi za ku ce eh, wannan za a yi mashi idgami, za a yi gunna kai. To yanzu ba za a yi gunna ba. An gane? Ba za a yi gunna ba, sai dai a mini wajibi ne a bayyana shi. Wajibi ne, ya zama dole, ya zama tilas a mene? A bayyana shi. Sai a ce mene? Ad-dunya. Haka kuma bunyanu. Amma menene dalilin da yasa? Saboda ya zo a cikin kalma guda ɗaya ne, kuma ya zo a tsakiyan kalma ne. Kun fahimta? Ya zo a tsakiyan kalma kuma a cikin kalma guda ɗaya. An gane? Ad-dunya bunyanun qinwanun sinwanun. Wayannan kalmomin nan guda huɗu.
Dole ne a kiyaye su in suna na cikin Alƙur'ani, amma wala khamisa lahunna fil Qur'ani, babu na biyar ɗinsu a cikin Alƙur'ani. Daga wa'innan an rufe kenan. Eh, daga wa'innan guda hudun nan ba kuma wasu da za su ƙara zuwa makamancin irin wa'innan wanda suke daga cikin harfofin mene idghami. Kun ga in mun lura kenan, ya'un da wawun su kaɗai ne suka zo da irin wannan sigan. An fahimta? Su kaɗai suka zo a cikin irin wannan sigan da zai kasance ga nunun sakina sai kuma ga mene ya'un. An fahimta? To wannan shine ƙarshen darasin na idghami mai gunna. Wannan sharaɗi ne da ya kasance dole a haɗa shi da wancan. Yanzu sai mu shiga darasi na gaba wanda yake biyo mishi. Duka dai darasi ɗaya ne so, amma saboda an raba shi gida biyu, shine wa qismul idgham bi ghairi gunna. To wani kasan kuma idgamin da ba a yi masa gunna shine na biyu. Wa hurufu ithnan, harfofin shi guda nawa? Guda biyu. Wa huma, sune allam war ra. Akwai lam, akwai ra, akwai lamun da ra. Wayannan sune harfofin idghami bi ghairi gunna, al idghamu bi ghairi gunna. To wannan ba shi da ainihin, ba za a tsawaita gurin bayani ba saboda ba wani abu da zai zanto da kwai wani abu da zai zanto da kwai wahalan da za a fahimce shi. Allamu shine yubayyin lana, yubayyin lana, ga nunu sakina, sai kuma bayan shi aka samu mene? Lamun. To yanzu idan muka kalle shi, ga nunu sakina ta zo ƙarshe kalma, sai kuma saboda lamun ne zo bayan shi, to yanzu ba za a yi gunna ba, sai a ce yubayyin lana. Haka kuma hudan lil muttaqin, shi ma din ga tanwini, sai kuma lamun ya biyo bayan shi, hudan lil muttaqin. Amma a ruwayan Hafs, tunda Hafs muke karantawa, wannan tajwidin Hafs ne. Sai kuma arra, min rabbihim, min rabbihim, shi ma din bayan nunu sakina an samu nunu mai sukuni, sai kuma bayan shi aka sami ne ra, min rabbihim. Min thamaratir rizqa, tir rizqa, an gane, ga tanwini, sai kuma bayan shi aka sami ne ra'un, harfin ra. Wannan shine bayani game da idghami. Wannan za mu tsaya a nan insha Allah. Darasinmu zai tsaya, wannan shine darasi na huɗu, ƙarshen shi kenan. Abinda muka faɗi ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka kuskure Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة